'Yan gudun hijirar Rwanda da Burundi da ke zaune a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce suna fuskantar mawuyacin hali saboda rashin taimako daga ƙungiyoyin agaji. Zanim Naiti Zaidi ya tattauna da wasu 'yan gudun hijira, ga kuma rahoton shi daga Goma, babban birnin Kivu ta Arewa.
Mukamusoni Venansi tana zaune tare da 'ya'yanta bakwai a cikin wannan gidan da aka yi shi da tsohon katako. Wasu lokuta rufin ɗakin yana zubar ruwa, to amma yana zaman wani gida na wucin gadi da suka samu ta hanyar karimcin wani mazaunin Goma. Venansi ta arce ne daga Burundi sakamakon tashin hankali a ƙasar tata, kuma tana zaune a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo fiye da tsawon shekaru 15. To sai dai kuma ta ce yanayin rayuwa bai inganta ba. Ina kwana a kan daɓen ɗaki, ba ni da gado. Nikan shimfiɗa tamfol sannan in ɗora tabarma sama sai in kwanta a kai. Venansi ta ce kulawa da 'ya'yanta babban ƙalubale ne. To amma a yanzu Venansi ta sami wani aikin yi domin samun abin lalurar iyalinta.
Kwenda tafutia mu mapari.
Muna kuma yin aikin gida kuma ana biyan mu a kowace rana. Idan ba mu yi aiki ba to ba za mu samu abinci ba. Fizeimana Esther, wata 'yar gudun hijira, ta arce daga ƙasarta ta asali Rwanda biyo bayan kisan kiyashi na shekarar 1994, kuma tun daga wannan lokaci take zaune a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Esther, wace ta rasa mijinta kuma uwar 'ya'ya shida, ta ce tana cikin irin wannan yanayi. Domin neman abinci nakan yi dakon kayayyakin mutane. Sautari nakan shiga jeji domin saro itace, haka kuma nakan ɗauki buhunan garwashi. Yarana ma sukan yi dakon kaya zuwa kasuwa. Irin wannan mummunan yanayi muke a ciki. A 'yan kwanakin da suka gabata, Esther ta rasa ɗanta da ke sana'ar acaɓa da babur a wani hatsari. Ta ce shi ne babban gimshiƙin samar da abubuwan buƙata a gidan, yana zaman uba a gare su. A yayin da ta kalli hotunansa sai ta fashe da kuka. Babu sauran wani abu da ya rage na madogara, shi ne yake kula da mu. Hukumomi da ƙungiyoyin agaji ba su tallafa min ba. Lokacin da na rasa yaro na ba abin da suka bani, sun bar ni kawai ina fafutuka ni kaɗai a maimakon su zo su tausaya min. Ƙungiyoyin rajin kare hakkin 'yan gudun hijira sun yi kira ga hukumomin ƙasar Congo da hukumomin ba da agaji da su zo su taimaka wa 'yan gudun hijirar da suka ce an maida su saniyar ware. Wajibi ne a haɗa da 'yan gudun hijira a dukkan tsare-tsaren inshorar ayyukan jin ƙai.
Ils doivent être inclus dans toutes les assistances.
Abin takaici ne yadda ba a bijiro da batun 'yan gudun hijira a tsare-tsare da dama na ayyukan jin ƙai. Wannan sam bai yi ma'ana ba. A cikin watan Mayu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani taro tsakanin hukumomi daga ƙasashen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda domin tsara hanyoyin komawar 'yan gudun hijirar Congo da Rwanda da ke wasu ƙasashe zuwa ƙasashensu bisa raɗin kansu. To sai dai kuma wasu 'yan gudun hijirar sun ce suna da matsalolin tsaro a ƙasashensu na asali kuma ba sa ra'ayin komawa.